Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda ranar Idi da safe Salma ta ɗora abincinta na sallah da wuri, shinkafa fara ta dafa, dama ta yi miyar ta tun jiya. Tana wanka tana ta sauri don ƙawarta Salma ɗan ƙasa za ta zo mata yau. Shatima ya gama shirinsa tsaf don ɗakin Nafisa yake. Ya kalli Nafisar tana zaune turis kan kujera tana cin nama. Ya ce, wai ba za ki je sallar Idi ɗin ba ne? A cikin kuma littafin nan ne na Rana Ɗaya wanda Halima ke mashi ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ta ce ba zan je ba. Aliya ma ta ce ba za ta je ba aiki. Salma kuwa yana shiga ya ce mata zo mu je masallaci, babu damar musu ta ce to. Hijabi ta zira suka nufi motarsa, wai kuma halin kishi sai hakan ya baiwa Aliya haushi. Sun yi sallah cikin murna da farin ciki suka nufo gida. A hanya ne take faɗa mishi zuwan Salma ƙawarta. Ta ce idan da hali ya sai mata lemon roba. Ya ce jiya ya siyo lemuka ya manta suna cikin buɗin wannan motar har da na kwali, idan sun je gida zai ciro musu kowaccensu ta ɗauka. Ta ce to mun gode. Salma ta ƙi yin kwalliya, tana jiran sai Salma ɗan ƙasa ta zo ta yi mata kwalliya don ta iya sosai. 12 da mintuna mai gadi ya zo ƙofar Salma ya ce tana da baƙuwa mai suna Salma, tare da mai gadin suka nufi gate ɗin. Cikin ɗauki Salma da Salma suka rungume juna. Cikin murna suka shiga falon. Salma ta ce ina su anti in gaida su? Salma ta ce suna sashen su, ƙyale su. Kun gaisa kafin ki wuce. Ta shiga jera mata abinci da na sha, nama da kayan cincin, sai da suka ci suka yi dam sannan suka yi gaban madubi domin a yi wa Salma kwalliya. Tun kafin su gama Salma ta ga irin kyan da ta yi, haka kuma Salma ɗan ƙasa take ta koɗa kwalliyar. Salma ta ce da bana kwalliya amma yanzu zan koya in riƙa yi wa kaina. Salma da aka ɗaura mata ɗan kwali ita da kanta take faɗin ta haɗu ƙarshe. Hotuna suka yi ta ɗauka kala-kala, suna zama za su soma hira sai wayar Salma ta ruri. Da sauri ta ɗaga ganin sunan Yaya a fuskar wayar ta ce Yaya. Ya ce ki zo ku gaisa da baƙi. A gurin Anti Nafisa? Ya ce ita ce to gani nan. Ta kalli Salma ɗan ƙasa, zo mu je. Ta ce ina? Salma ta ce cikin gurin su anti sai ku gaisa da yayana. Salma ɗan ƙasa ta yafa mayafinta sannan suka fita. Tun kafin su shiga suka jiyo hayaniyar mutane a falon Nafisa. A ran Salma ta ce to fa gashi ban ko yafa mayafi ba. Suka shiga da sallama. Shatima ya canza kaya daga yadin da ya saka suka je Idi zuwa shadda mai ruwan hoda mai duhu. Tana da matuƙar tsada, ya yi matuƙar kuma kyau, kan shi babu aski, kan shi ya yi masa kyau. Salma a ranta ta ce, siyaya har da canza kaya? Ta shiga gurinsu ta tsuguna tana gaida su. Shatima ya cire gilashin idon sai na kallon Salma. Ya zaci ko gilashin idanunsa ne yake kallon Salma ta ɗan ƙara girma. Kuma ta yi kyau sosai, sai kurum ya ji kishin ta musamman da ya ga bata yafa mayafi ba. Salma ɗan ƙasa ta gaida su, ya dubi Salma, wannan ce baƙuwar? Salma ta ce sunanta Salma Sadiq ɗan ƙasa. Ta kalli Salma. Ga yayana. Salma ta sake duban shi tare da sake faɗin sanni yaya. Ya amsa tare da cewa kullum ina jin labarin ki, yau dai mun haɗu, sannin ki da zuwa. Salma ta sake duban abokan su shida, da alama akwai waɗanda ba musulmai ba, ta sake yi masa sannu. Ta dubi gurin da Nafisa take zaune. Ta ci kwalliya da shadda. Ta yafa mayafinta kalar kayan. Ta kama hannun Salma ta ce zo ku gaisa da antina. Nafisa cikin jin aji ta gaisa da Salma. Salma ta kalli Hamida wadda take kwashe kayan da su abokan su Shatima suka ci abinci ta ce Hamida ya sallah, kin yi kyau fa. Hamida cikin yar dariya ta ce na gode. Ke ma kin yi kyau Salma, dube ki kamar amarya. Suka saki dariya a tare, ta dafa kafaɗar Salma ɗan ƙasa ta ce ga ƙawata ita ma Salma sunanta. Hamida ta ce sannin ki fa, ni sunana Hamida. Salma ɗan ƙasa ta ce sanni ya sallah? Salma ta ce lafiya. Shatima wanda idanunsa suke kansu suna burge shi yadda suka yi gaisuwar. Salma ta katse shi da faɗin yaya zan iya tafiya? Ya ce i ku je abinku, dama gaisuwa ce kawai. Ta dube su sai an jima mun gode. Wani daga ciki ya miƙa mata sabbin 'yan 200 da ɗan yawa. Ga goron sallar mu. Ta kalli Shatima tana faɗin ku bar shi kawai mun gode. Wani daga cikin abokan yana faɗin kina dai neman izini ne a gurinsa kafin ki karɓa. Shatima ya ɗan murmushi ya ce ki karɓa ai goron sallah ne. Da hannu biyu Salma ta amshi kuɗin tare da risanawa ta ce na gode. Ta nufi gurin Shatima ta nuna masa tare da cewa ka gani? Ya ce na gani kin gode. Ta miƙa ma Nafisa, anti mu raba.
Harara ta sakar ma Salma domin wannan kin bibin ya ishe ta. Duk ta ɗauke hankalin Shatima, ta ƙosa ta fita. Shatima ya ce, "Wannan naki ne, ita ma sun bata." Salma ta dafa ƙawarta tare da faɗin, "Muje." Bayan ta dube su ta ce, "Ku gaida gida." Sun fita, Salma ɗan ƙasa ta dubi Salma ta ce, "Ƙawas, wannan yayan naki ya haɗu fa." Kafin ta magana sai ta hango Aliya ta fito sanye da farin leshi, doguwar riga. Ta yafa mayafi shi ma fari. Salma ta ce, "Sannu anti, ya sallah?" Ta dube su a yatsuna ta ce, "Lafiya." Salma ɗan ƙasa ta ce, "Wannan fa duk matansa ne." Ɗan ƙasa ta zaro ido tare da faɗin, "Salma Bash, da gaske kike yi? Har su nawa ne?" Salma ta nuna ɗakin Amna, ga ɗakin wata can ma ta tafi umara. Salma ta kar dubanta ɗakin sannan ta ce, "Taɓi, kuma yaran shi nawa?" Salma ta ce, "Ai auren bai shekara ba, duk kuma rana ɗaya ya aure su." Salma ta zaro ido tare da faɗin, "Rana ɗaya?" Salma ta dariya, "Kar ki sa ya jiyo mu, ki yi magana a hankali." Ta ci gaba da faɗin, "Rana ɗaya wallahi." Salma ta ce, "Taɓi, amma kun sha bidiri, to wace ce uwar gida?" Salma ta ce, "Wannan da ta wuce." Ɗan ƙasa ta ce, "Taɓi, ai mamaki ma na ji. Ga shi gaye da shi, ko da yake ni kaina zan yadda in shiga jerin matansa da zai su ni." Salma ta dube ta da sauri, "Da wasa kike ko?" Ɗan ƙasa ta ce, "Zaki min hanya?" Salma ta ce, "Babu ruwana." Ɗan ƙasa ta kai mata duka ta ce, "Kina tsoron matansa ko? Dan na ga ba sa wani yinki." Te dariya, "Ni dai ina yin su kam." Da suka koma ɗaki suka ci gaba da hirar, Salma ta kula ɗan ƙasa ta fi son a yi hirar Shatima. Idan kuma ta ci gaba da amsa tambayoyinta akwai yiwuwar ta gane ita ma matarsa ce. Don haka ta ce, "Ashe fasalin gidan ku iri ɗaya ne da na matansa. Wai ni uwa ɗaya uba ɗaya kuke ne?" Salma ta ce, "Ni ce auta. Kuma nan ya sa ni ne ƙila idan zai yi mata ta huɗu sai in koma gurin ɗaya daga cikin matan." Ɗan ƙasa ta ce, "Iyayenku na raye? Wallahi ni ba zan zauna ba sam sam, ina son zama da mamana." Salma ta ce, "Ni mun shaƙu da shi ne sosai. Baki ga na nuna miki Mustapha da Badi'atu ba? Su ke bin shi, amma an ce da tazara tsakanin shi da Mustapha." Salma ta ce, "Mu canza labari, kin damu da batunsa." Ta kurɓi lemun da ta ɗauka, "Saura kwana nawa mu koma makaranta?" Ɗan ƙasa ta ce, "Saura kwana 9." Ta ci gaba da faɗin, "Ni ya yi min ne shi yasa ko a ɗakin ina ta kallonsa, shi kuma sai ke ke kallo. Da muka shiga fa har da cire gilashin idonsa." Salma ta tashi ta nufi cikin ɗaki don ba ta son zancen ya ci gaba. Turaruka da kayan kwalliya ta ɗibar mata, sannan ta ɗauko mata mayafi ɗaya wanda bata taɓa sakawa ba, ta haɗa mata kaya masu yawa. Ta aje a kan gado. Tana fitowa Salma ta ce, "Ni zan tafi." Salma ta ce, "Bakin ce sai kin yi la'asar ba?" Ɗan ƙasa ta ce, "Na fasa, baki isa ki tafi ba." Da ƙyar ta kai 3 ta kira Hajiyar su wai direban su ya zo ya ɗauke ta. Hajiyar ta ce ta aike shi Maraba zai kai abincin sallah gidan kakarsu. Salma ta ce, "To bari ta taho." Salma ta bata kayan da ta ari style, sannan ta bata wanda ta yi niyya, sannan ta ba su 2,000 a cikin 5,000 ɗin da abokan Shatima suka bata. Ta ce, "Gaskiya kin bani abubuwa da yawa, na gode, yanzu sai ki raka ni titi." Salma ta ce, "Bari dai in kira yaya ko zai banni." "Ai ko baki isa ki bar ni a bakin gate ba." Salma ta ce, "Ba za ki gane ba ne." Ta ɗaga wayarta ta kira shi. Ya ɗaga ta sa a handsfree don Salma ta ji. Ta ce, "Yaya, ƙawata za ta tafi." Ya ce, "To mun gode, ki bata 1,000 zan baki." Ta ce, "To yaya, dama bata san hanyar titi ba shine zan raka ta." "A'a, me na ce miki?" "Dan Allah yaya, kaga a motar gidansa aka kawo ta kuma." Kashe wayar sai ta kalle ta. "Kin gani ko ƙawata?" Salma ta ce, "Zo mu je har gabansa." Ta ce, "Kai, ina tsoro." Salma ta ce, "Ke dai zo mu je." Sun fito su ma za su fita. Shatima ya tsaya suka isa gurin motar. Kafin Salma ta magana ya ce, "Ki koma. Ke kuma titi ne baki sani ba?" Dan ƙasa ta ce, ya ce, "Bari mu sauke ki." Ta ce, "To." Salma ta ce, "To sai mun yi waya ƙawata." Shatima ya ce, "Ina ne unguwarku?" Ta ce, "NDC." Ya ce, "To bari mu sauke ki akan layinku." Tana idar da sallar isha'i ta shiga haɗa kayanta. Idan ta tuno gobe za su je Zaria, farin ciki a wurinta kamar mai hatta kayan da za ta sa tuni ta aje su. Ta ƙirga kuɗinta 12,000 da 'yan canji don ba makaranta, kuma wannan lokacin naman dubun takan saya saboda azumi. Ta yi komai, jiran zuwan washe gari take yi. Tana wanka ta fito don te shirin bacci. Kan gado ta sami Shatima a kishingiɗe. Ta ji mamakin ganin shi saboda bai cika zuwa ba.
Sai idan zai saka kaya. Ta nufi gurin da ta aje kayan baccin ta ta saka, sannan ta dube shi, sannu da shigowa. Ya ce, ke ma sannu da barhaka, sannu kuma da wanka. Ta yar dariya sannan ta fita zuwa kicin. Ya ga ta jero masa tukwane ɗauke da nama. Ta ce, kalli ka san da nai. Ka san me? Nama mana, ga naka ganawa, ga na su hajiyarka, ga na kaka, ga na innarmu. Yi yar dariya, dama haka ake yi. Ta ce, to tunda mu kaɗai ne kuma mu kaɗai za mu ci. Ya ce, to ƙara na inna, na ga bashi da yawa, ƙara musu da nawa. Ta ce, ai basu da yawa. Ya sauka ya ɗauki tukunyar ya zuba mata kusan rabin nashi. Ta riƙe bashi haka. Ya ce, da kin bar su hajiya don nama yana can kamar yi magana a gidansu. Ta ce, ai namu daban, tana son ta ga na gidanka. Ya ce, Salma. Ta ɗago ta dube shi ya ce, kina da manyanci, ko da yake na ga kin girma, mai da naman ki zo. Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki. Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, Rabi'at Kabir Runka ke maku fatan alkhairi.